Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shirin inda muke karanta muku littafin Zuciyar Abdallah wadda Aisha B. Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku wannan littafin. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ruma Sa'u suka haɗu da Abdallah domin tafiya gidansu. Saboda haka a yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ita ma Mufida tana so ta bi su, amma tana tsoron ta bi su a zo ɗaukar ta ba a same ta ba. Shi yasa ta haƙura. Nan Abdallah ya ce mata ai gidan nasu ma babu nisa, ana tsallakawa titin da ke gaban makarantar tasu ne. Ruma Sa'u tsoro duk ya baibaye ta don bata taɓa tsallaka titi ba. Ta riƙe hannun shi da sauri ganin yana ƙoƙarin yin gaba. Juyowa ya yi a fusace jin ta riƙe shi, ya dube ta ya ga duk ta ruɗe, a hankali ya ce, "Rumaisa." First time da ya fara kiran sunanta kenan. Ta ɗago ta kalle shi jin yadda ya furta sunan nata da nutsuwa tare da bawa kowanne harafi hakkin shi cikin salo na daban. Tuni ta ji duk tsoron ya kau sanda ta kalli ƙwayar idon shi. Ta zame hannunta daga nashi ta ɗan maraice, "Ya Abdallah, tsoro nake ji, ban taɓa tsallaka titi ba." Tausayi ta bashi ya ce, "To riƙe ni, ba za ki ji tsoro ba in kina tare da ni." Ji ta kamar an zare duk tsoron. A hankali suka tsallaka titin, komai nashi a nutse yake yi, wannan ne ke ƙara burge ta. Suna tsallakawa kuwa tafiyar kaɗan ce sai ga su a wani gida mai kama da kango. Babu filasta, babu ko ƙofa, sai ɗan langa-langa da aka kara. Tun a ƙofar gidan ta ji tausayinsu ya ƙara baibaye ta. Abdallah ya buɗe, ta bi shi a baya suka shiga. A tsakar gida suka tarar da dattijuwar zaune. Kyakkyawa ce sosai, da irin wahalar da take sha hakan bai hana kyanta fitowa ba. Ruma Sa'u ta tsuguna ta gaishe ta, amma bata amsa mata ba, sai faman kallonta da take yi. Abdallah ne ya yi ma mama bayani da hannu wace ce Rumaisan. Mama ta yi ɗan murmushi alamar ta ji daɗin ganinta. Sun ɗan zauna sannan Abdallah ya ce ya kamata ta zo su je kada a zo ɗaukar ta. Haka Ruma Sa'u ta fita tana waiwayen mama, idonta ya taru da ruwa. Suna fita ƙofar gidan ta ciro wata jaka ƙarama a aljihunta ta miƙa Abdallah ta ce, "Gashi, amma kar ka buɗe sai ka koma gida." Ya murmushi ya ce, "An gama." Ta yi dariya saboda yadda ya faɗa ɗin. Suka taho ya maida ta inda take zaman jiran direba. Kusan duk an zo an ɗauki yaran, har Mufida ma ba su tarar da ita ba. Abdallah ya ƙi tafiya, ya ce sai ya jira har an zo an ɗauke ta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya wa Ruma Sa'u ba. Suka zauna suka yi shiru, Ruma Sa'u ta katse shirin da faɗin, "Yaya Abdallah, za ka zama abokina?" Abdallah ya dube ta a tsanake ya ce, "Me zai hana?" Ta ji daɗi sannan ta ce, "Yanzu na samu ƙarin aboki, kai da Mufida ne kawai friends ɗina." Ya yi murmushi kawai. Sai ta ce, "Yaushe zan fara koya maka karatu?" Abdallah ya ce, "Allah ya kai mu gobe sai mu fara." Haka har aka zo ɗaukar ta, ta shiga tana mai jin haushin abin da direba yake mata. Ita ba ta da ikon kai ƙarar shi tunda ta san iyayen nata busy suke, babu mai lokacin sauraron ta. A tunaninsu kuɗi na maganin komai, tunda sun bata kuɗi shikenan ba ta da wata sauran matsala. Ta lumshe idonta tana jin gajiya sosai a jikinta. Washe gari ya kama Friday, aka shirya ta ta fita school. Bisa ga mamakinta, tun kafin su ƙarasa ta hange shi a tsaye ya lanƙwashe ƙafa ɗaya ya jingina nesa kaɗan da gate ɗin makarantar. Idan ka gan shi da farko za ka ɗauka almajiri ne, amma idan ka duba sosai za ka ga tsaf yake, babu ce kurum ta mai da shi haka. Da hanzari ta fito tana murna ganin shi, a ranta ta ayyana da alama ya ji daɗin saƙon da na bashi jiya. Ta ƙaraso da ɗan gudunta ta tsaya a gaban shi tana dariya. Ɗagowa yayi a hankali, fuskar shi babu alamar walwala sam.
Ya haɗe rai. Gaida shi take niyyar yi amma ya katse ta da faɗin, "Me yasa zaki sako kuɗi ki kawo min? Dan kin ga ina cikin buƙata? Kin ɗauke ni almajiri?" Tsayawa ta yi saroro tana duban shi. Bai fasa ci gaba da magana ba. "Talaucin nawa har ya kai ki sato kuɗi a gida, Rumaisa? Me kike nufi da ni ne? Ko dan kin ga kina bani sadakar abinci ina karɓa?" Idanun shi suka kaɗa sun yi jawur da tsantsar ɓacin rai a ciki. Wani malolo ne ya tsaya Rumasa'u a wuya. Ba da faɗa yake magana ba, amma muryar shi ta sanar mata da ɓacin rai, dan shi ɗin ma ba mai hayaniya ba ne shi yasa. Hawaye ne suka gangaro kan fuskarta tana kallon shi. Bakin na rawa, fuskarta a kwaɓe alamar za ta fara kuka. "Sata, ya Abdallah? Waye zai baki uban kuɗin nan idan ba satowa kika yi ba?" Yadda ya faɗa da ɗan faɗa ne ya sa ta fashewa da kuka saboda ƙazafin satar da ya mata. Ta saka hannu biyu ta rufe fuskarta. Ya yi shiru, ita ma kuma tana ta kukan. Sai da ta jima sannan ta ɗago, a tunaninta ma ya riga da ya tafi ne. Sai kuma ta gan shi a nan ya rufe idon shi kawai ya yi shiru. Jin ta daina kukan ya sa ya jawo hannunta ya saka jakar da ta bashi jiya ya rufe mata hannu ya ce, "Na gode sosai, amma ba zan iya amsar abin da kika bani ba." Daga haka ya yi gaba abin shi. Ruma Sa'u ta bi shi da kallo har ya ƙule. Ta maida idanunta kan hannunta da ya damƙa wa jakar da ta bashi jiya. Abin da Abdallah bai sani ba shine ba sato kuɗin ta yi ba. Cikin kuɗinta ne ta ɗauko ta bashi saboda tana mishi kwaɗayin ya sami ingantacciyar rayuwa, ya sami ilimi, kuma kwata-kwata kuɗin 5,000 ne, ba yawa gare su ba. Ta goge hawayenta sannan ta juya jiki a sanyaye tana shiga aji ta zayyane wa Mufida abin da ya faru tana share ƙwalla. Ita ƙazafin satan ne ma ya fi bata ciwo. Mufida ta nisa sannan ta ce, "Ruma Sa'u, ya kamata ki fahimta shi fa Abdallah bai saba riƙe manyan kuɗi ba. Ba zai taɓa kawowa cewar ana ba wa yara kamar mu kuɗi kamar haka ba, musamman ma da bai san wace ce ke ba. Amma ki bari idan an tashi sai mu same shi, ni zan mishi bayani." Ruma ta gamsu da shawarar Mufidan. Ita dai zuciyarta tana so ta taimaka wa rayuwar Abdallah. Ba ma kamar da ta je gidansu har aka tashi babu Abdallah, babu labarin shi. Har aka zo ɗaukar Mufida, tsoron tsallaka titi ne ya hana ta zuwa gidansu Abdallah. Yau kuma sai ga direba da wuri ya zo, ita ma ya ɗauke ta tunda Juma'a ce. Tana ta kalle-kalle haka ta tafi zuciyarta a dagule. Yini ta yi sukuku babu wata annashuwa ko farin ciki. Gida ƙato kuma ba jama'a sai ita kaɗai cikin ɗaki kamar mayya. Abin duniya ya bi ya taru ya mata yawa. Ranar Saturday Momi bata fita ba, tana gida don takan ware rana ɗaya a sati ta huta. Momi ƙaton shago ne da ita, ana siya da saida kayan sakawa, wanda ya shahara a garin Kano wajen siyan dalla-dallan kayayyaki na sakawa da mayafai da jakunkuna. Abin dai sai wanda ya gani. Momi na zaune a falo Rumaisa ta sauko, bata daɗe da tashi daga bacci ba. Yunwa ta tada ta. Ta ƙaraso kusa da Momi ta zauna. Momi ta yi mata alama da ta yi shiru, kallo take yi. Ruma Sa'u ta taɓe baki ta wuce gurin dining ta ɗebo abin da za ta ci a plate ta dawo gurin Momi da spoon biyu ta ajiye ta ce, "Momi, sauko mu ci abinci tare." Ta ɗan ɗaga mata hannu tana nuna TV ɗin alaman kallo take ba ta so a dame ta. Ruma Sa'u ta ɗan yi tagumi tana kallon Momi wacce ta mai da hankalinta gaba ɗaya ga TV ɗin. Ta ƙara cewa, "Shikenan, tunda ba za ki ci ba ni ma na fasa." A fusace Momi ta juyo ta faɗa, "Wai ni Ruma, yaushe kika koma haka? Haba, ba kya jin magana? Wallahi kina gani dai ina abu mai muhimmanci amma kin bi kin dame ni. To kar ki ci mana, ai ke ba ƙanƙanuwar yarinya ba ce yanzu." Ruma Sa'u ta ƙura Momi ido ko ƙiftawa ba ta yi ba. Ranta ya dagule ta miƙe ta hau sama ba tare da ta ci abincin ba. Ɗakinta ta shiga ta faɗa kan gado, ranta duk babu daɗi. Tunani ne ya faɗo mata rai. Ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka ta canja kaya zuwa wasu ƙananun kaya, riga da skirt blue da ɗan rintsin yellow ko ina a rufe a jikinta. Ta yafa gyale ta fito. Duk da ƙarancin shekarun Ruma Sa'u sai da ta yi looking attractive. Ƙasa ta sauko ta tarar da Momi inda ta barta bata yi mata magana ba. Ita Momin bata damu ba.
Ta wuce dining ta ɗebi abinci ta ci, ta dubi agogon da ya sha ado a jikin bangon falon. Ƙarfe 12 na safe ne yanzu. Gurin Momi ta ƙarasa ta ce, "Momi, zan je gidan su Mufida. Daga nan za mu je park kuma mu sha ice cream." Momi ta ce da ita, "To sai an dawo." Dama ta san amsar kenan, tunda sun saba ɗin sukan fita da Mufida. Ruma Sa'u ta koma sama ta je ta ɗebi abin da za ta buƙata, ta feshe jikinta da turare. Ta sauko ta yi wa Momi bye bye. Ita ma Momi sama-sama ta amsa, duk hankalinta yana kan TV ɗin da ake wani show na entrepreneur da zai ƙara haɓaka business ɗinta. Kai tsaye gidan su Mufida direba ya wuce da ita. Kamar koyaushe Momin Mufida tana kicin tana aiki domin akwai ta da ƙaunar girki. Ta wuce ɗakin Mufida straight, a kwance ta tarar da ita tana kallo. Mufida ta miƙe da murnarta ta rungume Ruma Sa'u. Ita ma Ruman ta rungume bestie ɗin tata. Jin daɗi a ranta kamar an zare mata duk wani ɓacin rai. Tana jin daɗin yadda Mufidan ke nuna mata ƙauna. Mufida da dariya ta ce, "Yanzu na ce wa Momi zan je gidanku mu fita shan iska. Ta ce babu direba ko ɗaya a gida. Ashe ma kina tafe, kamar kin san weekend ɗin bai min daɗi saboda babu ke kamar koyaushe." Ruma Sa'u ta ce, "Mufida, wani guri nake so ki raka ni." A tunanin Mufida wani sabon gurin shaƙatawa ta samo musu. Da azama Mufida ta ɗora after kan riga da wandon da ke jikinta. Bata daɗe da yin haka ba Ruma Sa'u ta ce, "Bari na je mu gaisa da Momi, kafin ki gama sai ki same ni a falo." Daga haka ta fice zuwa kicin ɗin. Ruma Sa'u na ƙaunar Momin Mufida saboda yadda take faran-faran da jan yara a jiki. Kamar koyaushe suka gaisa da ɗimbin farin ciki a fuskar Momin. Suna nan kicin ɗin Momi na yi wa Ruma hira tana jefa 'yan nasihu a ciki yadda ƙwaƙwalwarta za ta gane. Mufida ta ƙaraso, Momi ta dube ta, ganin ta shirye cikin black after ta yi rolling. "Sai ina kuma?" Ruma Sa'u ta ce ma Momin, "Ai fita za mu yi." Momi ta ce, "To yanzu ƙarfe 1 ta kusa. Ku je ku yi sallah sai ku zo ku yi lunch. Sannan rana ta fara sanyi sai ku fita." Babu musu kuma sun gamsu. Suka koma ɗakin. Sai da suka yi sallah suka yi lunch tare gaba ɗayansu su uku. Sannan suka wuce da direban. Ruma tana jaddada musu kar su daɗe. Ruma Sa'u ta kwatanta mishi inda zai kai su. Mufida ta kalle ta da mamaki. Ruma Sa'u ta ce, "Mufida, ina so na je na yi mai bayani ne. Ba zai yiwu ya dinga yi min kallon ɓarauniya ba. Na kasa jure irin baƙaƙen maganganun da ya faɗa a kaina. Allah ya sani har zuciyata taimakon shi nake son yi." Mufida ta dafa ta ta ce, "Na sani Ruma. Ba komai, mu je ni ma na yi mishi ƙarin bayani." Suka ƙarasa har ƙofar gidan su Abdallah. Ruma Sa'u ce a gaba, Mufida na binta a baya. Suka shiga gidan. Mama na zaune gefenta kuma Abdallah ne ya yi tagumi kamar mai tunani. Duk sun yi shiru, shi ko shigowarsu ma bai ji ba. Sallama suka yi, mama ta zuba musu ido tana kallon su. Ya miƙe da hanzari yana kallon su. Da ɗan faɗa-faɗa yake tambayar su, "Me ya kawo ku?" Mufida da ke tsaye kusa da Ruma Sa'u ta soma kwararo mishi bayani. "Haba Abdallah, mu fa zuciyarmu a wanke muka zo gare ka domin mu taimake ka. Haɗuwarmu da kai ba mu ne muka tsara ba, haɗin Ubangiji ne. Ya turo mu rayuwarka ne da wata manufa a ɓoye." Ruma duk ta damu akan abin da ya faru. "Ka sani ba fa sato kuɗin nan ta yi ba, cikin kuɗinta ne ta ɗebi kaɗan daga ciki, wanda hakan sam bai rage komai ba daga irin tarin dukiyar da Ruma take da ita." Zantukan da Mufida ta faɗi yanzu suka saka jikin Abdallah yin sanyi. Ya ce su zauna, ya nuna musu kan wata tabarma suka zauna. Ruma da kanta ta faɗa mai ita ɗin wace ce, bata ɓoye komai game da gidansu ba da yadda ta taso cikin kaɗaici. Sanin da ta yi shi ma bai ɓoye mata komai ba. Mufida ta ɗora, "Ruma tana da son jama'a, tana jan su a jiki, shi yasa bata taɓa ƙyamar wani ba. Ita haka take." Abdallah ya kalli Ruma yana jin haushin irin yadda ya gaza fuskantar ta. Ruma ta ce, "Haɗuwata da kai ta sa na ɗauka wani aikin lada ne zan yi idan na taimaki rayuwarka, wanda ni ma zan ƙaru da kai ko ba yanzu ba, in one way or the other." A sanyaye Abdallah ya ce, "Ki yi haƙuri Rumaisa, saboda mummunar fahimtar da na yi miki." Ruma wani kyakkyawar murmushi ya suɓuce mata. Ko ba komai Ta wanke kanta daga kallon ɓarauniya da yi mata. Abdallah ya zuba mata ido yana ayyana yadda murmushinta ke da kyau. Ita ce mutum ta farko da yake ƙaunar ya ga murmushinta saboda kyan shi. Hira suka ɗanyi, sannan suka yi mishi sallama suka fito. Ran Ruma wasai tamkar ta sauke wani kaya mai nauyi da ta ɗauka. Ice cream kawai suka biya suka siya suka sha a hanya suka koma gida. Mufida suka ajiye ta yi wa Momi sallama ta wuce. Hankalin Ruma a kwance ta ci gaba da harkokinta. Monday Ruma ta fita school da lunch box ɗinta biyu. Bisa ga mamakinta, tana ƙarasawa ta tarar da shi a inda ya saba tsayawa. Da sauri ta ƙaraso gurin shi ta gaida shi, sannan ta miƙa mishi lunch box ɗin. Ya amsa yana mata dariya yana kallon jerarrun fararen haƙoranta da ke shining. "Rumaisa, the girl with the beautiful smile ever." Daga nan ta juya ta wuce ciki saboda kar ta makara. Saboda da kallo yana murmushi shi ma ya koma ya kai wa mama abincin gida. Da aka tashi a school ma Ruma na zaune zama jiran direba, sai kuwa gashi ya ƙaraso inda take. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Yau ma ba a zo ɗaukan naki ba har yanzu?" Ruma ta gyaɗa mai kai jin annashuwa a ranta. Lunch box ɗin ya miƙa mata ya ce, "Na gode sosai Rumaisa, haƙiƙa ke ɗin haske ce. Zuwanki rayuwata ƙaruwa ce, na gode Rumaisa." Ruma na ƙaunar ta ji ya faɗi sunanta kamar yadda shi kuma yake ƙaunar ya ga tana murmushin ta mai kyau da tsada. Ai kuwa ta murmusa ɗin, sai ta ciro littafi a jakarta ta ce, "Yau za mu fara karatu." Ya ce da ita, "To." ABCD suka fara, tana yi suna dawowa baya. A take kuwa ya gane tun daga A har Z saboda da waƙa take yi mishi. Sannan ta rubuta mishi a takarda ta ce ya je ya yi revision kafin gobe. Ya karɓa ya ce da ita, "To." Shiru ne ya biyo baya, sai kuma ta ce, "Ya Abdullah, ni kuma me zaka dinga koya min?" Ya murmushi ya ce, "Rumaisa, ai ke kina da komai, ni ne ban da komai." Ta girgiza kanta, "Yauwa, dama ka ce kana zuwa makarantar allo, ka gani kuma ban iya komai ba, sai ka dinga koya min karatun Islamiyya." Abdallah ya ji daɗi sosai a ranshi, hankali da nutsuwa kan Rumaisa tana da shi duk da ƙarancin shekarunta. Ya ce, "To, an gama insha Allah." Ta mai dariya sai ya ce, "Me yasa kike ce min yaya?" Ruma babu wani nuƙu-nuƙu ta ce, "Saboda babban burina shine na samu ƙani ko yaya, sai kuma na haɗu da kai, shi yasa na baka wannan damar." Abdallah ya shiru yana nazari, sannan ya ce, "To shikenan, insha Allah zan zama yayan da zaki alfahari da shi, yayan da kike son samu." Haka suka yi ta hira har aka zo aka ɗauke ta, ta yi mishi bye bye ta tafi. Kamar kowane sati dama ranar Tuesday Abdallah ke zuwa ya yi aiki a garden ɗin makarantar su Ruma. Shi yasa da ta zo bata gan shi a waje ba, bata wani damu ba, ta shiga cikin school ɗin straight ta wuce garden. Ai kuwa sai ta gan shi yana ta faman aiki sosai. Ta tsaya tana kallon shi da tausayawa, a ranta ta ce, "He is not lazy." Ba kaɗan ba take jin tausayin shi idan ta gan shi. Ta ƙarasa gun shi da sallama, ya juyo yana muradin ganin murmushin nata. Hakan kuwa ta samu, don murmushi ne kwance kan fuskarta. Ta miƙa mishi lunch box ɗin sannan ta wuce class. Da aka fito break ma yana nan, don haka suka ƙara bashi wani abincin su ma suka ci sauran. Da aka tashi kuma bata gan shi ba, ta yi saroro tana mamaki. Sai kuma ta wuce wurin zaman jiran direba ta zauna. A mamakinta sai ta hange shi daga nesa da takarda a hannun shi. Nan da nan fuskarta ta yi wani wasai. Ya ƙaraso ya mata sallama sannan ya zauna. Nan ya miƙa mata takardar. Jiya ya ce ya haddace ABCD kuma ya zo shi ma ya koya mata karatun Arabi kamar yadda ta ce mishi tana so. Nan suka yi ta karatu, yana koya mata abubuwa game da addininta saboda ya lura bata san komai a ɓangaren ba. Ita ma ta koya mai wasu abubuwan game da bokon su, inda take koya mishi rubutu. Bayan kwana 4, Lahadi kenan, Mommy da Daddy duk suna gida yau, wanda hakan yana wuyar faruwa saboda idan wannan na busy to wannan yana yin wani abu. Hakan yasa ba a cika samun su duka tare a gida da weekend ba. Ruma na ɗakinta tana kwance tana kallon sama, tunaninta ɗaya ne yanzu, tana so Abdallah ya fara zuwa makaranta. Tana so ta tallafa mishi da wani abu, amma tsoron yadda zai kalli lamarin saboda cikin kwanakin nan da suke karatu ta lura da irin hazaƙar shi.
Kuma yana da saurin ɗauke abubuwa. Da ya samu background mai kyau, da irinsu ne za a dinga misali da su a duniya. Turo ƙofar ɗakin aka yi, ta bi hanyar da kallo don ganin waye. Mommy da Daddy ne tare suka shigo. Mamaki ne ya saka ta saurin miƙewa tana kallon su. "I hope dai ba wani mugun abu ne ya faru ba," ta faɗa wa kanta. Mommy ta samu bakin gadon ta zauna, Daddy kuma ya zauna kan sofa. Ruma ta yi tagumi tana kallon su, tana jiran jin abin da zai biyo baya. Daddy ne ya ce, "Princess, yesterday I signed a contract which made me so happy and I am sure it will be profitable to us." Mommy ta karɓe zancen da faɗin, "To shine muke so ke ma ki samu wani kaso. Just tell us mene kike so yanzu, an yi an gama." Ruma ta yi shiru tana nazari, ita sam ba kuɗi take so ba. Ta kalle su sannan ta ce, "Komai nake so?" Daddy da Mommy suka haɗa baki suka ce, "Of course, princess." Ruma ta ce a hankali, "Mommy, Daddy, I just want to go out with you, have some food together as a family." Daddy da Mommy suka kalli juna, sun ɗauka ma za ta faɗi wani abu kamar toy, phone, system, dress da makamantansu. Daddy ya ce, "Alright, get ready, we are going out." Ruma ta yi tsalle ta dire, tana jin wani daɗi a ranta. Ta rungume Daddy da Mommy ta ce, "Thank you." Cikin pink attire Ruma ta yi shirinta, looking exactly like the princess. Mommy da Daddy ma sun yi shigarsu mai kyau. Suka hau mota ɗaya, duk suna baya, Ruma na tsakiyarsu. Daɗi ya ishe ta, yau ga mominta da daddynta. It's as if her long awaited prayers are answered. Wani shahararren gurin cin abinci mai rai da motsi suka ƙarasa. Ruma murna kamar kamar me. Suka samu tebur guda ɗaya, Daddy yana duba menu ɗin ya tambayi kowannensu me suke so. Duk suka sanar mishi abin da suke so. Daddy ya yi placing order. Wani waiter ɗan gayu. Kusan 15 minutes after Ruma ta karɓi wayar saboda ta ƙosa da jira. Ta fara game, sai kuwa ta ji sallama an kawo abincin. Muryar wanda ya yi sallamar ce ta ɗauki hankalinta. Ta sa take niyyar ɗagowa, amma sai ta ji faɗa ya kaure. Daddy sai faman masifa yake yi mishi, wai ƙazami bai ma iya tarar kwastoma ba, gashi ɗan talakawa. Ruma ta ɗago tana kallon shi, duk zafin maganganun da ake fama Abdallah sai da ya mance su saboda fuskarta da ya gani, duk da ba murmushi take ba. Ta nuna alamun tashin hankali, sam Daddy bai ma lura ba, ya tara mutane faɗa yake babu ji babu gani, yana zagin Abdallah. Daddy kam ya tsani talaka a rayuwa. Ruma ce ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, please." Daddy ya juyo ya kalle ta, sannan ya ga mutanen da ke tsaye, wanda duk ma'aikatan restaurant ɗin ne suke ta bawa Daddyn haƙuri. Shi kan Abdallah ya tsaya kawai don ya san babu laifin da ya yi. Ruma ta furta, "He is my friend fa, Daddy." Mommy da Daddy suka haɗa baki wajen furta, "Your friend? Ruma Sa'u, kika ce wannan abin ne friend ɗinki? To kin ci gidanku ke da friend ɗin." Ran Abdallah ya gama ɓaci saboda yadda ya ga sun koma kan Ruma suna hayyaƙo mata. Mommy ce ta ja ta suka fito, har lokacin bata bar kukan ba. Can kuma sai ga Daddy shi ma, suka shiga motar suka figa. Daddy yana ta balbali, haka suka koma gida. Zuciyoyin kowa a ɓace. Ita abin da ma ya fi ɓata wa Ruma rai shine ba su tambaye ta ya aka yi ta haɗu da Abdallah ba. A'a, su dai kawai faɗan su meye za ta yi friend da talaka ƙazami kamar wannan. Abdallah kuwa tunani ya rasa aikin shi, don dama da ƙyar ya samu aikin a nan ɗin, sai da wani mutum da Abdallah ke yi wa wanki ya saka baki suka bashi, kuma ba son shi suke ba. Safiyar Litinin, tunda Ruma ta tashi yau duk bata wani jin daɗin jikinta. Aka gama shirya ta don tafiya school, ta ɗauki two lunch box ɗinta as always, hoping za ta ga Abdallah ta bashi haƙurin cin mutuncin da Daddy ya yi mishi. Direba ya parking, Ruma ta fito a sanyaye, ganin babu shi babu alamar shi. Ta ƙarasa gun mai gadin su ta bashi saƙo kamar rannan kan ya bawa Abdallah lunch box ɗin idan ya zo. Ta wuce jikinta duk a silale, tana tunani kala-kala a ranta. Ruma ta je class ta sanar da Mufida abin da daddynta ya yi wa Abdallah. Mufida ta kwantar mata da hankali, duk da cewar komai zai wuce, ta yi haƙuri for now ta yi concentrating. Ruma Sa'u ta kasa mai da hankali, duk malamin da ya shigo kallon shi take kawai, tana ayyana idan ita ce aka yi mata abin da aka yi wa Abdallah, ta san ba za ta ji daɗi ba.
Aka fito break, Ruma ta je gate gun mai gadi ya sanar da ita cewar Abdallah bai zo ba. Kamar za ta rushe da kuka. Mufida ta ja ta suka koma. Tunaninta shine Abdallah ya yi fushi da ita, ba zai zo ba. Ta share ƙwalla har aka tashi hankalinta a tashe yake. Zama suka yi ita da Mufida jiran direba, sai Ruma ta ce, "Mufida, ki zo ki raka ni na je na ba Abdallah haƙuri. Ba za mu daɗe ba, yanzu za mu dawo." Wani kallo ta watsa mata, "Kina da hankali kuwa? Wannan ƙaton titin za mu tsallaka mu biyu? Kalla fa ki gani." Ruma Sa'u ta dubi titi ta ga motoci sai figa suke suna wucewa ga girma. Ta dafe kanta tana jin yana sara mata. Mufida ce ta ɗan taɓa ta ta ce, "Ruma, kin ga ya Abdallah?" Ta ɗago da hanzari. Daga nesa ta hange shi yana tahowa, fuskar shi wasai kamar babu abin da ya faru jiya. Miƙewa ta tana murmushi, ya ƙaraso ya zauna. Mufida ta ce, "Ya Abdallah, yau muna ta neman ka bamu gan ka ba. Duk hankalinmu ya tashi." Abdallah ya ce, "Ku yi haƙuri, na je neman aiki ne shi yasa." Ruma ta ji duk wata damuwa tata ta kau. Nan suka yi lesson ɗinsu kaɗan. Sai da aka zo aka ɗauki Mufida sannan Ruma Sa'u ta ce, "Ya Abdallah, don Allah ka yi haƙuri game da abin da ya faru jiya. Ya riga ya wuce Rumaisa, kar ki ɗaga hankalinki." Ta ce, "Ka rasa aikinka saboda daddy na ko ya Abdallah?" Ya murmushi yana so ya kawar da zancen ya ce, "Wai ni ko baki taɓa faɗa min me kike so ki zama ba nan gaba." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ya Abdallah, likita nake son zama insha Allah." Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin namu da muke karanta muku littafin Zuciyar Abdallah kashi na biyu. Sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a cikin kashi na uku inda za mu ɗora a wannan labari na Zuciyar Abdallah wadda Aisha B. Nasir ta wallafa.